Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na shida. Maira ta ce, "Ni fa ina da tantama a yanayin Dija. Tana wasu abubuwa shigen wanda cousin ɗina Mima take yi. Amma ita obsessive compulsive disorder ne ya kama ta. Tana yawan sambatu da yawaita wanke hannu. Ita ko fruit ne ko wani abu aka bata ta yanka, sai ta ce ba za ta yanka ba. Haka kuma tana zaune kawai sai ta yi kicin ta fara dube-dube. Wai ko ta bar gas a kunne. Abubuwa dai haka, amma kuma ita sanadin tsoro ne ya janyo mata kafin su dawo nan Mexico. Suna America aka samu ɗan hatsaniya ta ɓangaren su, aka yi faɗa wanda ya kai ga har iyayenta sun rasa ransu. Sai ita kaɗai ta tsira aka ɗauko ta. Daga nan tsoro da firgici tare da maraici shine ya haifar mata yawan tunani, sai ya sa mata haka. Dad ɗina ya kai ta hospital, ake sanar masa abin da ke damunta kenan. To amma kuma na Dija ba na ce hakan ba ne kai tsaye. Ni dai kawai na ga wasu ɗabi'un nasu duk kusan ɗaya ne." Maira ta faɗa, Nuha ta ce, "To me zai sa ba za mu yi googling asalin cutar ba da ma symptoms ɗinsu? Daga nan za mu fahimci ainihin in ma ita ma shi ne yake damunta." Abil ya ce, "Yes, ‘yar ɗagawas, kwakwalwarki na ja. Ai googling ɗin kawai." Dij ne ya ciro wayarsa ya shiga Google ya fara rubuta meaning of OCD. Ya ce, "Yauwa, ku saurara, bara in karanta muku ku ji. OCD wata daɗaɗɗiyar cuta ce da kan jawo wa mutum rashin nutsuwa da kuma kamuwa da wani ra'ayi mara tushe. Zai dinga yawan maimaita wasu halaye ko tilasta kansa akan wasu abubuwa ko duka biyun. Mutanen da suke kamuwa da wannan cuta ta OCD suna da yanayi na nuku-nuku wanda shi ne yake ba su matuƙar wuya wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum." Maira ta ce, "Tabbas haka ne, yanzu duba mana alamomin nata mu gani." Ta faɗa tana kallon Dij. Ya rubuta kuwa suka fito a jere. Dij ya ce, "Ga su nan kuwa: tsaftacewa da kuma wanke hannaye, bincikawa kamar tabbatar da rufe ƙofa da kuma kashe gas, lissafawa, tsarawa da shiryawa, kamar yanayin ajiye tarkace maras amfani, yawan tambaya domin tabbatarwa, yawaita maganganu a cikin kansu, maganar zuci, tunani, saisaitawa, yawaita tunanin da ke jawo kamuwa da wani ra'ayi. Amma wannan abun fa ina karantawa sai nake ganin kamar halayen Dija suke karantowa." Dija na jin su amma bata ce komai ba, ta kau da kanta kawai. Abil ya ce, "Amma kun manta ba ku duba mana cause ɗin ba. Ina ga akwai buƙatar sanin su su ma ai kafin mu kai ga mataki na gaba." Nuha ta ce, "Ƙwarai kuwa, a duba mana." Dij ya rubuta yana ci gaba da karanto musu. Me yake haifar da cutar OCD? Ƙwararru har yanzu ba su tabbatar da abin da ke haifar da wannan cuta ba. Sai dai kamar yanayin halittar mutum, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma yanayin wajen da mutum ke rayuwa yana taka gagarumar gudunmawa wajen faruwar cutar. To kun ji dai. I think ba mu da abin da za mu iya a nan. Abu na farko kawai shine akwai buƙatar mu sanar da malaminmu. Ba zai rasa solution ba akan hakan. Amma dai abin akwai ɗaure kai. Nuha ta ce, "Yes, nice idea." Tashi suka yi suka nufi ofis ɗin malamin, ita kuwa Dija na zaune ko motsawa ba ta yi ba bare alamar za ta bi su. Excuse suka yi taking kafin su shiga ofis ɗin. Malamin ya ce, "Ina fatan komai lafiya dai ko?" Ya faɗa yana kallon su. Dija ya ce, "Eto, kusan hakan, amma muna buƙatar taimakon kasa domin ba mu da wanda za mu iya kai matsalar mu bayan kai cikin makarantar nan." Ya girgiza kai sannan ya ce, "Ba matsala, ina sauraron ku." Maira ta ce, "Dama akan Dija ne, mun yi observation wasu ɗabi'u da halayyarta tare da yanayin da take ciki a yanzu, wanda hasashenmu da kuma bincikenmu ya laƙantu kan cewa akwai yiwuwar tana ɗauke da cutar OCD. Ba mu san me za mu yi domin nema mata mafita ba, tunda ba mu da masaniyar menene ainihin abin da ya janyo mata cutar, in hakan ya tabbata. An ba ma jin daɗin kasancewarta cikin yanayi irin haka." Abil ya ce, "Mu ba mu ma san ta ina za mu fara ba, amma dai gaskiya Dija na buƙatar taimako Domin yanzu kusan rayuwarta gaba ɗaya ba ta tafiya daidai. Malamin ya numfasa kafin ya gyara zama ya ce, "No wonder, sai da kuka faɗa min nima na fahimci hakan. Lallai Dija na ɗauke da wannan cuta babu tantama, domin ɗabi'unta kaf a yanzu irin na masu ɗauke da cutar ne. Amma ku sani fa, ni ma ba zan iya komai a yanzu ba, har sai na je gidansu na bincika shin ko akwai abin da ke damunta. Dole dai a san asalin faruwar hakan a tattare da ita kafin komai. Don haka yau zan biya ta gidan insha Allah in ji duk abin da ke faruwa kafin sai mu yi tunanin ɗaukan mataki na gaba. Sannan kuma na ji daɗin haɗin kanku da nuna damuwa da matsalar junanku. Wannan shine asalin aminta da zaman tare, duk da cewa dai ba kwa jin magana." Dariya suka yi duka. Nuha ta ce, "Mun daina rashin ji ai, to Allah ya sa hakan muke so ai dama," malamin ya faɗa. Cikin wasa da dariya suka bar ofis ɗin suka koma class. Dija kuwa suna fita ta ɗauki drawing book ɗinta ta fara designing kaya kamar yadda ta saba a duk lokacin da ta samu nutsuwa a class, abin da take yi kenan. A ranta koya ta yi designing kaya takan ji daɗi da farin ciki mara dalili sun mamaye ta. Kasancewar babu abin da take jin daɗin yi fiye da haka. Riga da wando ta zana, sun zanu sosai kuma sun fita sun yi kyau. Ta ɗaga tana kallo tana murmushi, ji ta kawai an fisge ana yagawa. Ahlam ce tana yagawa tana tsaki ta ce, "Munafuka, wai ke dole kin dage sai kin zama ta musamman cikin makarantar nan. To wallahi biki isa ba, in ko kin ga faruwar hakan, to sai da in har numfashina ya bar jikina, banza wuya kawai." Hawaye ne kawai ya fara kurara daga idanun Dija, ta durƙusa ƙasa ta kwaso takardar tana ƙoƙarin haɗawa. Tana kwashewa ƙwaƙwalwar tana ƙara dawo mata da lokacin da Ahlam take yagawa. Ƙara fusge takardun da ta kwashe ta yi, ta zubar a ƙasa tana takawa. Dija ta durƙusa tana kautar da ƙafarta za ta ɗauka, sai jin saukar mari ta a fuskarta. Daidai lokacin da su Abil suka dawo cikin class ɗin, abin da suka fara cin karo da shi kenan. Cikin zafin rai Dij ya ƙarasa ya kai ma Ahlam ɗin ita ma mari. Abil ma na zuwa ya kai mata wani marin. Nuha ta rungume Dija tana rarrashinta. Su kuwa su uku, Abil, Dij da Maira, suka haɗu kan Ahlam suka dinga jibga har sai da suka fasa mata baki da goshi. Kin sakinta suka yi har sai da aka turo discipline master na school ya ƙwace ta. Kuma aka tattara su duka zuwa discipline office. Ko da suka je, da ƙyar Dija ta iya faɗan abin da ya faru, domin babu abin da ƙwaƙwalwarta ke ƙara maimaita mata illa yadda Ahlam ta yaga mata drawing ɗinta. Dij da Abil ne suka iya ba da cikakkiyar amsa kan cewa kusan kullum dama Ahlam na yi wa Dija kallon banza, kuma ita Dija ba ta shiga harkar kowa bare ya kai ga ta yi faɗa. Ita kuwa Ahlam ta dage kan ita babu abin da ta yi wa Dija, asali ma ita ce ta mare ta, za ta rama ne kawai su Dij suka kama dukanta. Kasancewar babu kowa a class ɗin sai su kaɗai. Ganin cewa kowa da abin da yake faɗa daban, aka ce za a yanke musu hukunci dukansu, kowa a hukunta shi. Dukansu aka sa su tuge ciyayi marasa kyau a garden ɗin school ɗin. Suka ɓoye Dija ba ta yi ba, su huɗun suka yi. Suna yi suna ƙara shirya yadda za su yi wa Ahlam duka in an tashi daga school. Ai kuwa na tashi suka fara fita, ko jiran Dija ba su yi ba. Binta suka yi suka ƙara kama ta suka yi mata wani dukan da sai da goshinta ya ƙululu, bakinta ma ya kumbura, suna dariyar mugunta kafin suka bar ta tana kuka. Tare da kashedi in ta ƙara shiga harkar Dija ko ta ƙara yi mata wani kallon banza sai sun ɓaɓɓalla ta. Dija ta fito za ta tafi kenan, malamin su ya ce ta tsaya, yana so zai je gidansu. Yana faɗan hakan gaban ta mummunar faɗuwa, amma ba yadda ta iya, haka ta shiga motarsa ta bi suka tafi tare. Suna zuwa kuwa sun ci sa'a mominta da daddyn tana gida har ma da Zaid. Da fara'a duka suka tarbe shi, kasancewar duk sun san shi. Dija ta shige ɗakinta. Shi ko ya fara yi musu bayanin dalilin zuwansa gida. "Ku yi haƙuri, ƙila na zo babu sanarwa. Ganin mahimmancin lamarin ya sa na ga ba zan iya haƙuri ba. Wata 'yar tambaya ce, na san dole ku kaɗai ne kuke da amsarta. Shin a cikin shekarun nan na yanzu da Dija ke ƙara girma, ba kwa ganin wasu canji tattare da ita kuwa?" Karab kafin kowa ya yi magana Zaid ya ce, Canji kamar ya kuma? Babu wata matsala, lafiyar ta ƙalau ai. Malamin ya ce, "No, ba wai ina nufin ba ta da lafiya ba ne, amma dai akwai wani canji a tattare da ita da ya kamata a ce kun fuskanta kamar yadda muka fahimta. Kuma babu wani abu da ke damunta haka, babu wata cutarwa da take fuskanta ko danne haƙƙi?" Nan ma Karabzad ya ce, "Wai me kake nufi ne? Maganar cutarwa, damuwa, danne haƙƙi? Wai wani abin ta je ta faɗa an mata ne?" Murmushi ya ce, "A'a, a taƙaice ma ita bata san dalilin zuwa na gidan nan ba. Amman dai, amman dai me, amman dai me? Dukkaninmu nan fa danginta ne, kuma mun fi kowa santa a duniyar nan. So ba yadda za a yi mu bar wani abu yana cutar da ita. Girma ne kawai ya fara kama ta da canjin yanayi," Zaid ya faɗa. Sai a lokacin daddyn DJ ya yi magana, "Wannan ai ba wani abin tashin hankali ba ne. Hakan na nufin suna lura da ɗalibansu ne da kyau kenan. A yanzu dai gaskiya ba mu fahimci wani takamaiman canji daga gare ta ba. Amma ta yiwu rashin mai da hankalinmu kanta ne da rashin samun lokaci tare. Don haka, insha Allah daga yanzu za mu mai da hankali wajen lura da yanayinta. Duk abin da muka gani za mu sanar da ku. Amma dai ina fatan lafiya, ba wani abin ta aikata ba wanda yake ba daidai ba ko?" Malamin ya ce, "A'a, gaskiya ba komai, kawai dai akwai buƙatar lura da yanayinta ne sosai a yanzu. Insha Allah za a lura kuma za a kiyaye da duk wani abu da ya shafe ta," Momin Dija ta faɗa. Gaba ɗaya yanayin Zaid ya sauya, ransa ya ɓaci, ya yi shiru. Ya ma rasa abin cewa, kawai sai bin malamin da wani mummunan kallo yake. Salama suka yi suna masa godiya tare da raka shi fita. Zaid ya bi shi kan cewa zai raka shi gun motarsa. Ya buɗe mota kenan zai shiga, ya riƙe hannunsa cike da mamaki malamin ya kalle shi, suna kallon juna ido cikin ido ya ce, "Shawara zan baka, wacce in ka bi za ta iya zamantowa silar tsira, in kuwa ka kuskure mata tamkar kana wasa da rayuwarka ne. Wannan ne na farko kuma ina fatan ya kasance na ƙarshe daga yau, rana mai kama da irin ta yau, kuma irin yau. Kada ka kuskura ka ƙara tunanin zuwa wannan gidan, bare kuma bincikar wani abu da ya shafe mu. Muna zaune cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Ka riƙe wannan kuma ka sa a ranka. Saɓanin faruwar hakan kuwa, hmm. Fisge hannunsa malamin ya yi daga hannun Zaid, ya bi shi da kallo sama da ƙasa kafin ya ce, "Ka sani cewa zan iya yin komai don tabbatar da lafiya da samun nutsuwar ɗalibaina. And kuma in kana ji da wani abu na taurin kai, ka aje shi gefe, domin na san duk abin da ka yi baka kamo ƙafata ba." Nuna masa yatsa ya yi ya shige motar cikin fushi ya ja tebar gida. Tsayawa Zaid ya yi yana mamakin ƙwarin gwiwa irin na malamin da lokaci guda ya iya dakatar da shi. A zuciyarsa yake rayawa, tabbas in bai nemo mafitar kawar da wannan mutumin ba, tsab zai iya ba shi matsala. Ya faɗa yana shigewa ciki. Ransa ya riga ya gama ɓaci, zuciyarsa har zafi take, hakan ya sa ya tafi ɗakinsa kawai ya kulle ƙofa. Sai sallan Magrib ya fito, tun da ya fita masallaci kuwa bai dawo gidan ba sai can ƙarfe 11 na dare, lokacin duk sun yi bacci. Ƙofar DJ ya taɓa ya ji ta kulle, ya kule sosai, yana wani tsakin takaici sannan ya fita. Bayan gidan ya zagaya ya haye ɗakin ta window, tana jin shigarsa ta firgita domin ba barci take ba, daman designing ɗin kaya take ta yi a jikin bangon ɗakin kamar yadda ta saba, don ta ko ina a ɗakin banda fashion design babu abin da mutum zai gani. Gaban ta yi mummunar faɗuwa tare da riƙe jikinta tare da matsawa jikin bango. Ɗan kwalinta ya sa ya ɗaure mata baki da shi. Sai jin belt a jikinta. Take ta shiɗe, azaba ta sa tuni ta fice a hayyacinta, bata ma san fitsarin wahala na fita daga jikinta ba. Domin irin belt ɗin nan ce masu kauri. Buɗe ƙofar ɗakin yayi yana janta har sai da ya fidda ta waje. Ya buɗe wani ƙaramin ɗaki wanda yake aje karnukansa ya tura ta ciki. Ita kuwa Dija daman babu abin da take tsoro sama da karnuka a rayuwarta. Yana tura ta kuwa ta ƙara birkicewa tana shiɗewa. Tuɓe ta ya zagirir, su kuwa karnukan suna ganin haka suka yi kanta wajen su biyar. Kasancewar ya saba baɗala da su, hakan ya sa suna ganinta. Babban namijin cikin ya yi kanta yana tura mata gaban cikin nata. Tana ƙoƙarin haɗe kafafunta sai ƙara jin saukar wani belt ɗin ta yi, take ta sake kafafun. Su kuwa karnukan Tamkar namijin tuzurin da ke neman mata, haka suka yi kanta. Yadda babban ya dage ya taƙarƙare yana tura mata gaban shi, ji take har tsakiyar ranta tamkar za a zare mata numfashi. Sauran kuwa sai ja mata fatar jiki suke ta ko'ina, wasu na cizo, wasu na yakushi. Daga baya dukkan suka tattara suna tura gabansu cikin nata. Suna sawa tana sumewa a wajen. Zaid na tsaye banda dariya babu abin da yake, ko da ya ga ta suma ma tsaki yayi. Su kuwa karnukan suka ci gaba da abin da ke gabansu. Sai da ya ga ta ɗau lokaci ba ta farfaɗo ba, ya ɗebo ruwa cikin botiki ya watsa mata. A razana ta farka, idanunta suka sauka kan gabanta da babu abin da ke ambaliya sai jini, yanayin gumma gaba ɗaya ya sauya tamkar bakin rafi. Girgiza kai take tana neman hanyar tsira, amma ina babu dama. Sai dai riƙe mata kunne yana faɗin, ba ke har kin yi girman da zaki iya zuwa ki ba wani malamin makarantar ku labarin cewar a zo a bincika ki kina cikin matsala? Iye, ni zaki tona asiri? To kafin ki tona min, ni sai na tona naki. Sai in bar ki da wa'annan karnukan, in sun gama lashe ki su cinye ki, ko kuma ma ni in kashe ki da kaina. Ya janye ta daga kan karnukan suka yi gefe, ya kwantar da ita ƙasa yana ɗaura ƙafarsa a cikinta. Da hannu ta fara yi masa magiya kan ya yi haƙuri ya ɗaga ta, amma ko sauraron ta bai yi. Drugs ɗinsa ya ƙara korawa ya sha tare da jefar da glass ɗin. Zan fara da fassa miki ciki. In hanjin suka fito, in kwashe in je in siyar. Ya faɗa yana sauke nauyinsa gaba ɗaya akan cikinta. Da ta yi wani irin numfashi, ƙara sumewa ta a karo na biyu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tura da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.